Yayin da aka saba samun hauhawar farashin kayan abinci da sauran kayan amfanin yau da kullum da zarar watan azumi ya ƙarato, a wannan shekarar jama'a suna ta son barka bisa sauƙin da aka samu. A wani zagaye da Premier Radio ta gudanar a kasuwanni kan yadda farashin abubuwan da aka fi amfani da su da azumi ke gudana, mun gano cewa kayan da farashin su ya sauka sun haɗa da na hatsi da suka haɗa da shinkafa, gero, masara da sauransu, sai kuma man girki, kankara da kuma dabino. Ibrahim Hashim wani mai sayar da dabino ne a nan Kano ya bayyana yadda farashin nasa yake a halin yanzu.
Farashin dabino a yanzu ya yi sauƙi, ya rage kuɗi, amma insha Allahu ba a fatan ya ƙara. Ai ba ma iya dabino ba, yanzu abubuwa suna ɗan rarrage kuɗi. Alhamdulillah. Yanzu farashinsa ya danganta ai da kin san shi kilo ake auna shi. Kwanansa kuma ya danganta da yanayin yadda suke sayar da shi. Wani wurin suna sayar da shi 7,000, wasu su ce 7,500, amma wasu har 450, 400, duk bayan da ba ta kama a kasuwa ce.
Badamasi Ibrahim mai gudanar da sana'ar sai da mai ne a kasuwar Galadima ya ce wannan lokacin an samu sauƙin farashin man ba kamar lokutan baya ba.
Kamar yadda muka saba gani, dukkanin karatuwar azumi idan ya taho, kaya za a ga suna ɗan ƙara kuɗi. To amma dai gaskiya mun samu sauƙi yanzu, za ki ga shi kanshi man yana ɗan ragewa. Yauwa, tunda 25 liters ɗin nan, shi wannan man na jarka da ki ga 85,000 ma. So amma da taimakon Allah yanzu yana ɗan ragewa, yanzu 72,000 ne ma ake siyar da shi. Yauwa, kuma muna ma sa ran zuwa gaba insha Allahu zai fa haka ragewa.
Su ma masu sai da kankara sun bayyana cewa babu shakka kankara za ta yi sauƙi a wannan watan, sai dai idan ba a samu wutar lantarki ba.
To a yanzu dai kankara ba ta tsada saboda a yanzu ba ta wuce 150, 100. Idan azumi ya shigo, kankara za ta iya komawa. Kin ga yanzu yanayi ana yanayi na lallami. Idan aka yi lallami ba lallai ta yi tsadar da ake tunanin za ta yi ba. Amma kuma idan rana ta ƙwale, kin ga yanayin wuta, tsadar wuta ya ƙaru a gari. Amma in gari ya yi lallami, ko da ana tsadar kankara za ta sauka. Ba ta wuce 150, 200. To ko dai azumi ya zo ba ta wuce dai 400, 350 zuwa 300, mafi dai ba ta wuce haka ba gaskiya.
A fannin kayan hatsi kuwa, shi ma farashinsa ya sauka sosai kamar yadda Alhaji Mustapha Yusuf Mai Kalwa, shugaban kasuwar Dawanau, ya bayyana.
Alhamdulillahi, bana mun samu tagomacin samun sauƙi da afuwa da rangwame, amma wannan ya samu ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya amsa addu'o'in bayinsa, kuma muna fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ɗore mana da wannan samun sauƙi da rangwame da ake cikinsa. A alal haƙiƙa kayan abinci kowanne ya sauka, ya yi rage ƙwarai da gaske, illa iyakaci shinkafa ce muke ganin ita kaɗai ce ba ta samu sauƙin da ake buƙata ba.
Saukar farashin kayayyakin masarufin da ya zo wa al'umma a daidai lokacin da ake kokawa kan tsadar rayuwa da ya jefa mutane cikin halin ni'yasu yayin da suke roƙon Allah neman sassauci. Zainaba da masu shakallo, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.